One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
To a labaran nishaɗin namu na yau, tura ta kai bango, Hannatu Bashir ta yi raddi ga Adam A. Zango da masu cewa matan fim sun raina iyayensu. Duka yau duka gobe ke sa bakin ba'auzani ta waye, in ji 'yan tauri. Da alama matan fim sun fara kosawa da irin katobarar da abokan sana'ar su maza ke musu wajen kwance musu zane a kasuwa, musamman a lokutan da suke tattaunawa da kafafen yada labarai ko a dandalin hirar da jaruman. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya producer Nazir Dan Hajiya ya yi wata hira da Freedom Radio, inda a cikin hirar ya yi wani kalami da ya so saran matan Kannywood din, inda ya bayyana ba san inda matan Kannywood din ke samun kuɗi ba, amma kai da ganin motocin da suke hawa su ba sa da kuɗin za su iya ba su har su sai irin waɗannan motoci.
Yanzu ni wace mota nake hawa? Mu ne za mu ba yaran nan kuɗi? Ba mu za mu ba su ba. Ba mu san ina suke samu ba.
Za mu iya cewa an kwata, domin kuwa a kwanan nan Adam A. Zango ya yi wata hira da BBC Hausa cikin shirinsa na Mahangar Zamani, inda ya wani batu da yake cewa wasu daga cikin matan Kannywood din sun fi ƙarfin iyaye ne kafin suka shigo harkar ta fim, ko kuma ba a san ran iyayensu suka shigo harkar ba. Don haka babu yadda za a ce su za su tarbiyyantar da su ko kuma su ba su umarni su yi kaza ko su bar kaza.
In dai tana da wa, tana da ƙani, tana da uwa da uwa suka kasa hana ta shigowa Kannywood, me yasa kullum duniya take sa ran cewa mu ne za mu tarbiyyantar da su bayan sun baro iyayensu? 80% waɗanda suka shigo masana'antar mata, iyayensu ba sa so suka shigo. Wata ma sai ta shigo ta fara fim ɗin, iyayenta su zo su ɗauke ta su tafi da ita. Wata ma matar aure ce. To kin bar iyayenki, kin bar mijinki, kin shigo fim, waye isa a cikin yan fim ya ce miki karki tashi, karki kaza? Babu wanda ya isa.
Da alama wannan magana ta Adam A. Zango ta bata ran jaruman, wanda aka yi sa jaruma Hannatu Bashir ta fito ta yi martani akan maganar tasa, inda ta roƙi jaruman maza da su daina zuwa suna yin kalaman da za su zubar musu da kima a idon duniya bayan dama ana musu wani irin kallo. A cewar ta, su ma fa za su yi aure su haihu, da wani ido ne za su kalli 'ya'yan da suka haifa bayan sun ji ga irin abubuwan da ake cewa sun yi na raina iyayensu, bayan ba haka abin yake ba. Hannatu ta bayyana mafi akasari suna haɗa kanin labaran ne da cewa matan fim sun raina iyayensu, wanda shi ya fi bata mata rai, tunda ita har yanzu abin da iyayenta suka ce shi take yi.
Kullum muna hawa kyamara, sannan kuma kullum a cikin interview muke, amma wani sa'in furucin da muke yi akwai kurakurai da yawa a ciki. Mu dinga sanin me za mu faɗa saboda mu dinga yi wa juna mu adalci ga baki ɗaya. Na ji wani interview yanzu wani yana cewa menene matan Kannywood da yawa da suke shigowa sun fi ƙarfin iyayensu. Wala ban fi ƙarfin iyayena ba. Har yanzu iyayena su suke faɗa min in ji abin da suke so shi nake yi. So da ana mu dinga wa juna mu adalci, kuma mu mata mu kullum kuke jawa bakin jinin ku dinga ɗauko wasu maganganu wanda ba ku yi mana adalci kuna ɗora akan mu, kuma duniya ta kalle mu da shi ta zage mu da shi. So mu mata fa muna son mu haihu, za mu yi aure, za mu haifi 'ya'ya, kuna bar wa 'ya'yan mu wani abin da su ce wai ga abin da iyayen su, tunda wani ne yake faɗa ba mu ba ne muke yi, amma kun tashi za ku faɗi wata kalma ku ce duk headline ɗin da ake posting ɗin wannan magana a TikTok a sai a duba an ce duka matan 'yan fim sun fi ƙarfin iyayensu cewar kaza.
Sai dai fa maganar Adam Zango gaskiya ce mai ɗaci, domin idan ita Hannatun ta fita zakka, sanannen abu ne cewa kaso mafi yawa na matan fim ɗin, musamman waɗanda ba 'yan asalin jihar Kano ba, gidan kansu suke kamawa su zauna suna rayuwa ba tare da aure ba, wanda kuma maza barkatai sukan kai musu ziyara, wanda babu wacce ke ƙarƙashin umarnin iyayenta da za ta yi hakan, sai dai iyayen su ma sai dai a yi sha'ani. Sai dai kuma yin korafin za a yi ne kan cewa bai kamata su na cikin gida a dinga jin mutuwar sarki a bakin su ba, domin kuwa idan kowa zai aibata 'yan fim ɗin mata, bai kamata a ce a bakin jarumai da furodusoshi ake ji ba. Ko da yake an ce na jikinka shi ke ba da kai, wai an kama gorilla da jelarta. Da fatan Allah ya sa mu dace, amin. Ibrahim Ishaq, Duniyar Nishaɗi.
To daga
Ya ji yadda kake kuruta abin nan sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya ƴar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu ba ne. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira kenan.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayan mu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mu yi aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shine ni na canza na dawo irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai ba ne.